Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, Maryam, ba mu kanan labarai.
To Sarfilu, ƙungiyar agajin da ake kira World Central Kitchen ta faɗa a yau Talata cewa wani hari da Isra'ila ta kai ya kashe bakwai daga cikin ma'aikatanta a Gaza. Iran ta buƙaci kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya da ya gudanar da taron gaggawa don tattaunawa akan batun hari ta sama da Isra'ila ta kai kan ofishin jakadancin Iran da ke babban birnin Siriya. A jiya Litinin Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce za a hana kafar Al Jazeera watsa shirye-shiryenta daga cikin Isra'ila.
To kanan labaran duniyan kenan. A yau aka rantsar da matashin sabon shugaban ƙasar Senegal wanda matasa suka mara baya samu nasara kwanaki 9 bayan fitowa da gidan yari. Ko menene dalili?
Saboda su wannan jam'iyyar nan jam'iyya ce ta matasa wanda matasa suka kafa, suke mata jagora, su ne cikinta, kuma waɗannan matasan suna da hangen nesa ko ba su da kwaɗayi.
Duk akan batun siyasar za ku ji irin faɗi tashin siyasar da aka sha kafin wannan nasara ta zaɓe a ƙasar Senegal.
If Macky Sall had stayed longer, it might have given rise to a coup d'etat. Look at the other countries around Senegal in West Africa.
Idan Macky Sall ya ci gaba akan mulki, hakan zai iya haifar da damar juyin mulki. Dubi sauran ƙasashe da ke kusa da Senegal a yammacin Afirka. Muna kuma ɗauke da shirin noma tushen arziki da zai duba hauhawar farashin kayayyakin amfanin gona a daidai lokacin da ake azumin Ramadana. Sai kuma wasu daga cikin ra'ayin da ku masu sauraro kuke aiko mana albarkacin wannan wata mai alfarma na Ramadan, za mu ji tasirin azumi daga bakin matasa. To amma fa sai mun fara da kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Ƙungiyar agajin da ake kira World Central Kitchen ko WCK a taƙaice ta faɗa a yau Talata cewa wani hari da Isra'ila ta kai ya kashe bakwai daga cikin ma'aikatanta a Gaza, kuma nan take ƙungiyar ta dakatar da ayyukanta a yankin. A wata sanarwa da WCK ta fitar, ta ce ta kammala kai tan 100 na abinci a wani rumbun ajiya da ke Deir al-Balah, yayin da wani ayarin motoci masu sulke guda biyu ɗauke da tambarin ƙungiyar ke barin wurin harin ya auku. Ƙungiyar WCK ta ce harin ta sama ya faru duk da cewa ta sanar da sojojin Isra'ila game da tafiyar. Daga cikin waɗanda aka kashe har da wani Bafalasɗini da 'yan ƙasashen Australia da Poland da Birtaniya da kuma wani Ba'amurke mai fasfo ɗin ƙasar Canada, a cewar ƙungiyar. Iran ta buƙaci kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya da ya gudanar da wani taron gaggawa don tattaunawa a kan batun hari ta sama da Isra'ila ta kai a kan ofishin jakadancin Iran da ke babban birnin Siriya. Harin da aka kai a jiya Litinin ya kashe akalla mutane bakwai, ciki har da manyan masu ba sojoji shawara, a cewar rundunar tsaron Iran. A wata wasiƙa da ta tura jiya Litinin, jakadiyar Iran a Majalisar Ɗinkin Duniya Zahra Ershadi ta yi kira ga kwamitin sulhun da ya tattauna akan abin da ta kira mummunan saba ka'ida da kuma kiyaye aukuwar ayyukan da za su iya jefa ofisoshin diflomasiyya cikin haɗari nan gaba. Isra'ila dai bata ce komai ba game da harin. Jakadan Iran a Siriya Hussein Akbari ya yi Allah wadai da harin. A jiya Litinin Prime Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce za a hana kafar Al Jazeera watsa shirye-shiryenta daga cikin Isra'ila. Da safiyar jiya ne Majalisar Dokokin Ƙasar ta zartar da ƙudurin dokar da ta ba gwamnatin damar rufe kafofin yada labaran ƙasashen waje da take ganin suna barazana ga tsaron ƙasar. Matakin, wanda ya samu amincewa da tazarar kuri'u 70, ko da yake wasu su 10 sun ki amincewa da shi, ya ba Firayim Ministan ƙasar da ministan harkokin sadarwa ikon rufe kafafen yada labarai na ƙetare da ke Isra'ila idan suka ga za su iya kawo barazana ga tsaron ƙasar. Dama a baya Netanyahu ya sanar da cewa zai sake farfado da ƙoƙarin rufe kafar yada labaran ta Al Jazeera a cikin Isra'ila. To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To nan ba da jimawa ba, Maryam za ta sake da mana da ƙarashin labaran duniyar. Amma kafin nan, a yau ranar Talata ne aka rantsar da sabon shugaban ƙasar Senegal Bassirou Diomaye Faye, wanda matasa suka mara baya samu nasarar zaɓe kwanaki 9 bayan fitowarsa da gidan yari. Cikin manyan baƙin da suka halarci rantsarwar har da shugaban Najeriya. Babbar editar sashen Hausa Grace Alheri ta zanta da Dr. Usman Bugaje kan wannan batu, kan kome dalilin da ya sa matasa suka zaɓe shi.
Saboda su wannan jam'iyyar nan jam'iyya ce ta matasa, wanda matasa suka kafa, suke mata jagora, su ne cikinta. Kuma waɗannan matasan suna da hangen nesa ko ba su da kwaɗayi, ba su da haɗama irin na wasu ƙasashen kamar namu dai na Najeriya.
Akwai waɗanda suke bayyana cewan sabon shugaban ƙasar nan ba lallai zai yi gaban kanshi a shugabancin ƙasar ba. A siyasance shi Usman Sonko shine zai zama shugaban ƙasa.
To ai bambancin su fa ba yawa. Ki tuna tare suka tashi, tare suka yi jam'iyyar nan, abokai ne na kud da kud. Ba maganar Usman Sonko shi ya gaba. Amma ai kin ga shi Basiru, don ki san da yadda suka shaƙu, ‘'ya'yansa uku, daga cikin ‘'ya'yansa namiji da ko wanda ya sa suna Usman Sonko. Don ki san haɗe suke, kamar ka ce gida ɗaya suka tashi, gida ɗaya suke. Saboda haka abokai ne na kud da kud, kowane ne cikinsu ya samu ba wanda zai ba tare da wancan ba. Shi Usman Sonko ya fi shi kamar gogewa a shiga siyasar, saboda shi ya je majalisa har sau biyu ne ko sau uku, bana iya tunawa yanzu, amma dai na san fiye da sau ɗaya, kuma ya taɓa wato shugaban gari. Saboda haka yana da goge wadda bayan za a yi gwamnati ba tare da shi ba. Duran zai ba shi wani abu ne, zai ba shi prime minister ne, zai sa shi wani abu ne, duk wannan kuma daga baya za a yi. Amma ko an ba shi mukami ko ba a ba shi mukami ba, tare suka haɗa wannan jam'iyya, tare suka yi gwagwarmayar nan ta samun wannan zaɓe, saboda haka tare za su yi mulki. Ni ban ga wani abu da za a damu da shi ba akan wai Usman Sonko zai riƙa ce mashi ika za a to tare da shi da Usman Sonko duk ba tare suka yi ba, me bambancin su a tunanin su, a aikace, a gwagwarmaya, a komi? Ai wannan ma wajibi ne a ce sun haɗu. Ni abin da nake gudan musu shine Faransa ba za ta su zauna lafiya ba.
Bisa wani dalili, Profesa?
Saboda ai in kin lura, shi Basiru Faye da shi Usman Sonko suna da aƙidoji wanda suke kowa ya san su, waɗanda na farko ba sa son harka da ƙasashen yamma sai abin da ya zama lalura. Da Faransa da Amerika da makamantan waɗannan ƙasashen duk suna son su kau da ragamar mulkinsu da yadda ake kallon daga waɗannan ƙasashen. To kin ga in za su gina tattalin arzikinsu, ma'ana za su karkata wajen China da wajen Rasha da wajen sauran ƙasashe kila na Laraba waɗanda ba su da ra'ayin tafiya da waɗannan mutane. To kuma kin ga wannan ba ƙaramin lahani ba ne ba ga tattalin arziki na irin su a Faransa da Amurka. Kuma yadda muka san su ba za su tsaya su ƙyale su ba. Amma idan matasan ƙasa sun haɗa kansu, to ba yanda suka iya. Kamar yadda ake gani a Mali, kamar yadda ake gani a Niger, kamar yadda ake gani a Gini, ai Faransa din ta yi, ta yi, ta yi, amma ne ƙasar baki ɗaya ta haɗa kanta wuri ɗaya, to wannan shine zai musu magani.
Dr. Usman Bugaje kenan a tattaunawarsu da Grace Alheri. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Madam ta da mana da ƙarashin labaran duniyar.
A yau Talata ake sa ran sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai gana da ministan harkokin waje da na tsaron Faransa a zaman wani ɓangare na ziyarar da ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce za ta ƙunshi tattaunawar goyon bayan Ukraine da kuma hana bazuwar yaƙin Isra'ila da Hamas a Gaza. A yau ɗin kuma Blinken zai tattauna da shugaban Faransa Emmanuel Macron. Bayan haka ana sa ran babban jami'in diflomasiyyar na Amurka zai bayyana goyon bayan Amurka ga hukumar bunƙasa ilimi da al'adu ta UNESCO yayin da zai tattauna da babbar daraktan hukumar ta UNESCO Audrey Azoulay. Amurka da Faransa na daga cikin manyan masu goyon bayan Ukraine a cikin shekaru 2n da Rasha ta kwashe tana mamayar makwabciyar tata. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce ƙoƙarin samar da zaman lafiya a Haiti shi ma wani batu ne da za a tattauna a kai tsakanin Amurka da jami'an Faransa. Wani ɗalibi ɗan shekara 12 ya mutu, wasu biyu kuma sun jikkata bayan da wani a ajinsu ya buɗe musu wuta a wata makaranta a kudancin ƙasar Finland a yau Talata. Harbin dai ya faru ne a birnin Vantaa yayin da ake ɗaukar darussa a makarantar.
Wanda ake zargi da yin harbin da aka bayyana cewa ɗalibi ne ɗan shekara 12 ya gudu da ƙafa, amma daga baya aka kamo shi. Ba a dai bayyana halin da ɗalibai biyun da suka jikkata suke ciki ba a halin yanzu.
Maryam Dauda kenan ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Bayan shafa watanni ana muhawara da rikicin siyasa da ya haifar da yunkurin shugaban Macky Sall mai barin gado na jinkirta zaɓen Senegal, ƙasar ta samu nasara, zaɓen da ya gudana cikin kwanciyar hankali da sahihanci da gaskiya. An zaɓi sabon shugaban ƙasa kuma an rantsar da shi a yau Talata. Wasu na ganin abin da ya faru a ƙasar Senegal na iya zaburar da wasu a yankin kudu da hamada Sahara. Ga fassarar rahoton shugabar ofishin Muryar Amurka a Nairobi, Mariam Diallo. Da alama tashe-tashen hankula na 'yan watannin baya-bayan na ƙasar Senegal sun fara disashewa da maye gurbinsu da fatan ganin an dawo da martabar Senegal a matsayin wata fitilar dimokuraɗiyya a yankin. Barista Abo Bala, shugaban cibiyar kare haƙƙin ɗan adam da dimokuraɗiyya a Afirka, ya shaida Muryar Amurka cewa wataƙila nasarar da Senegal ta samu da taimaka wajen sauya salon juyin mulkin da sojoji suka yi a yankin.
If Macky Sall had stayed longer, it might have given rise to a coup d'etat. Look at the other countries around Senegal in West Africa.
Idan Macky Sall ya ci gaba akan mulki, hakan zai iya haifar da damar juyin mulki. Dubi sauran ƙasashe da ke kusa da Senegal a yammacin Afirka. Mun ga yadda sojoji suka hamɓarar da gwamnatocin farar hula. Abinda Ibrahim Diallo ke ji kenan, wanda ya kafa FNDC, ƙungiyar kare dimokuraɗiyya da 'yancin bil'adama a Gini, ƙasar da ta fuskanci juyin mulki kwanan nan. Diallo ya shaida Muryar Amurka darasin dimokuraɗiyya a ƙasar Senegal.
Je pense que ce processus électoral au Sénégal a donné davantage de force et d'arguments solides.
Ina ganin tsarin zaɓe a Senegal ya ba da ƙarfin gwiwa da ƙwararan hujjoji ga masu fafutukar tabbatar dimokuraɗiyya a Gini da sauran ƙasashen yammacin Afirka. Su ce babu wasu hanyoyi da za a bi sai hanyar dimokuraɗiyya don samun kwanciyar hankali da ci gaban ƙasashenmu. Diallo ya ce shi da sauran mutane na fatan gwamnatin mulkin sojan da Mamadi Doumbouya ke jagoranta, wanda ya hamɓarar da shugaban ƙasar Gini Alpha Conde a shekarar 2021, nan ba da jimawa ba za ta shirya zaɓe, amma hakan bai taɓa faruwa ba. Prince Michael Ikoso shine shugaban jam'iyyar United Socialist Democratic Party a ƙasar Kamaru, ƙasar da shugaba ɗaya ke mulkin ƙasar sama da shekaru 40.
We have had a lot of setbacks on the watch of this
Mun samu koma baya da yawa ga tsarin mulkin gwamnatinmu ta yanzu, kamar yadda 'yan Senegal suka tashi suka ce za mu bi burin jama'a kuma za mu bi tsarin dokokin ƙasa.
the Senegal.
Ina kira ga 'yan Kamaru, musamman matasan Kamaru, irina da sauran jama'a, da su je su yi rajista domin jerin zaɓuka masu zuwa. Ikoso mai shekaru 48 yana fata wata rana zai maye gurbin shugaban ƙasar Paul Biya mai shekaru 91, ɗaya daga cikin shugabannin da suka fi daɗewa kan karagar mulki a Afirka. Yana taya al'ummar Senegal da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Basiru Diomaye Faye murnar nasarar da ya samu a zaɓen da aka gudanar a baya-bayan nan, biyo bayan rikicin siyasa da shugaban ƙasar Macky Sall mai barin gadoyi na rashin nasarar ɗage zaɓen. Faye ya doke abokin hamayyar jam'iyyar mai mulki Ahmadu Ba a zagayen farko da kashi 54 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. To madalla, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Yanzu a nan Washington DC agogon na cewa ƙarfe 11 da minti 14 na safe, yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Noma tushen arziki.
Noma tushen arziki, noma sannadi na cigaba, noma tushen arziki.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a shirin noma tushen arziki wanda ni Muhammad Hafiz Baballe ke gabatarwa.
Kar mu manta baya shi ne ta da mu, sannadi na arzikin mu shi ne uwa uba. Bara mu waiwaya bayanin mazan jiya.
A jamhuriyar Nijar farashin kayan marmari da aka fi sani da kayan gwari ya yi tashin goron zabi a wannan lokaci na azumin watan Ramadan da jama'a ke matuƙar buƙatar samun irin waɗannan kayayyaki domin buɗe baki. Nijar kan shigo da kayan gwari ne daga ƙasashen gaɓar teku irin su Ghana da Cote d'Ivoire da Najeriya da jamhuriyar Benin da kuma Togo. Abin da ya sa masu sayar da irin waɗannan kayayyaki Ke dangantawa hawa farashin da matakin rufe iyakoki da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka a washe garin juyin mulki da aka yi a bara a ƙasar. Kamar yadda wasu masu sai da kayan gwari a birnin Yamai suka bayyana wa wakilin Musulmi.